Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Yan wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin shugaban wannan mu'assasa a Sheikh Ahmad bin Umar Kanuma, muna ma mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal da tawagarsa da shugaban majalisar dokoki na jihar Zamfara, wayanda Allah ya kaddari a yau da su aka yi zaman tafsir na wannan rana ta 7 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta 1445, wanda ya daidai da ranar 17 ga watan uku shekarar miladiya ta 2024. Alhamdulillahi, mai daraja gwamna ya zagayo domin saduwa da al'ummar musulmi na jihar Zamfara wayanda suka halarta wannan tafsir, sannan kuma ba zai rasa wasu kalmomi ba wayanda zai fuskantar da su ga al'ummar musulmi a cikin wannan wata mai alfarma. Mai daraja gwamna, a madadin duka shugabannin wannan cibiya da wannan masallaci, muna maka barka da zuwa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah madawakin sarki mai kowa mai komi da ya kama wannan rana a cikin wannan wata mai ɗimbin albarka, watan Ramadan, da kuma tafsir wanda muka saurara daga wajen Sheikh, da fatan Allah ba mu ladan wannan saurara da kuma ibada da muke yi. Zan amfani da wannan dama na ƙara kira ga al'ummar jihar Zamfara akan mai amfani da wannan wata, watan Ramadan, mu koma ma Allah, mu roƙi Allah haiƙan bisa ga irin matsalolin da muke fuskanta na rashin tsaro da rashin zaman lafiya da talauci da makamantansu. Wannan dama ce mu tuna bara akwai da yawa wanda yau bana babu su. Akwai wanda muka fara wannan azumi da su yau babu su. To wannan dama ce da Allah ya bamu, kada mu yi wasa da wannan dama. Ina kira ga al'umma akan mu tashi haikan bisa ga addu'a, mu roƙi Allah ya gafarta mana laifukan da muka yi masa, ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan jiha namu. Ina ƙara roƙon al'umma, mu kanmu da Allah ya bamu wannan shugabanci, a yi mana addu'a akan Allah ya sa mu rinƙa riƙe ku akan gaskiya, mai muku adalci kamar yadda muka yi alƙawari. Ina amfani da wannan dama kuma na yi ta'aziyya ga al'ummar jihar Zamfara bisa rashin da muka yi, wanda yanzu ne za mu je jana'iza na malam da ke Rabia, da fatar Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya sa ya huta, mu kuma in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Saboda haka da Allah kada a manta duk sallar da ake da daddare da kowane lokaci a sa jihar Zamfara cikin addu'a. Wanda duk yake da hannu a wannan ta'addanci, muna roƙon Allah, muna tassali da wannan ibada da muke da Ubangiji Allah ya tona masa asiri, kowane ne shi kuma. Wanda ke da wanda Allah ya sa zai tuba, to Allah ya ba shi ikon tuba. Amma duk wanda bai da, wanda dai ta'addanci ne, Ubangiji Allah muna roƙonka, muna tausali da wannan ibada da muke yi, Allah ya tona masa asiri, Allah ya ƙasƙanta su, kowane ne yake da hannu, ko masu ta'addancin, ko ma ba su abinci, ko masu kai masu makamai da makamantansu. Allah muna roƙonka albarkacin wannan wata, Allah ka mana sauƙi, Allah ka tona masa asiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Sanusi, haƙuri za mu yi da duk wasu saƙonni, lokaci ya wuce, lokaci ya ƙware. Nan dan sau shida za a yi sallar Malam Suraju, a dakatar da wasu saƙonni, a dakatar, ka bari malam ya mana addu'a.
Allah ya saka da alhairi. Jawabin mai daraja gwamnan jihar Zamfara kenan, Dr. Dauda Lawal, ga al'umma wannan jiha ta Zamfara a nan masallacin tuna da wato Umar bin Khattab da ke ƙarshen cibiyar musulunci Sheikh Abdullahi Gwandu da ke nan titin Bypass, garin Gusau, da kwatar jihar Zamfara. A yau muna 7 ga watan 9, watan musulunci na hijira ta 1445, wanda ya daidai da 17 ga watan 3, shekara ta 2024. Akwai saƙonni kamar haka. Allah gafarta malam. Wata mata ta aiko da wato da butoci guda huɗu neman addu'a. Aisha Muhammad ta aiko naira 200 ga kwamitin marayu, Allah ya ji kan mahaifanta. Hajiya Hawa una? Eh? Ba saƙonni, saƙonni ɗaya ne, ba tambayoyi. Aisha Muhammad ta aiko da naira 200 ga kwamitin marayu, Allah ya ji kan mahaifanta. Hajiya Hawa'u ta aiko da naira 500 neman addu'a. Wani bawan Allah ya aiko da naira 200 neman addu'a. Wani bawan Allah ya aiko da Alkur'ani waƙafi ga iyayensa ta hannun Umaru mai littafai. Sai batun sola. To Allah gafarta malam, duba da lokaci kuma ga ya irin rashin da aka samu a wannan jiha ta babban malami kuma uba. Allah gafarta malam, sai a taimaka a yi mana addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mu dukkanin bukatunmu.
To alhamdulillahi, muna fatar Allah ya ba mai daraja gwamna damar zazzagayawa a duk sadda yana nan wurare inda aka gudanar da wannan tafsirai daban-daban, wurare da wajejen maza da sauransu, domin me zai ƙara ma al'umma ƙarfin gwiwa, kuma zai ƙara ma talakawa kusanci ga shugaba. Kullum su shugaba, talakawa suna son su yi kusanci ga shugaba, game da shi ma shugaba zai so ya yi kusanci ga talakawa, su gane shi, su saurari jawabin shi. To ta nan ne ma shugaba ya ƙara ganin matsalolin talakawan shi. To muna roƙo ga Allah ya baka damar nauyin da Allah ya ɗora maka da alƙawalin da kai da amanoni da bisa Allah baka damar cikawa. Mu kuma Allah ba mu damar yin nasiha da gabatar da saƙo kamar yadda ya kamata, kuma saƙonnin al'ummomi da muka isan maku Allah ya ba ku ikon ɗauka da kuma ɗabbaƙawa. Mu kuma Allah ka ba mu ikon tsare amana, don amana ce mu in mun samu wani abu wanda ba mu iya, waɗanda ba su iya kai sadda mu muna iya faɗa maku, to mu amana Allah ce mu ɗauka kuma mu gaya maku wani abu amana wannan. To wannan kenan, muna roƙo ga Allah ya taimaka. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majidun. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika nastaghisu, nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allah ka taimake mu da taimakonka, ka tsare mu da tsarinka, ka kare mu da kariyarka, ka karɓar mana azumin mu da ibadodin mu. Allah ka sanya mu cikin waɗanda za ka gafarta ma, ka yanta daga wuta a cikin wannan wata mai albarka. Allah ka tsare mu da tsarinka, ka kare mu da kariyarka. Shugabanninmu tun daga shi mai daraja gwamna da masu taimaka mashi, Allah ka ba su ikon yin adalci ga talakawa. Allah ka yi masu kyakkyawan jagoranci. Masu bai da shawara, Allah ka yi masu muwafaka su ba mai girma gwamna shawarwari na gargari waɗanda za su taimaki wannan al'umma tamu. Allah mu kuma Allah ka ba mu ikon kyakkyawan biyayya da ta kamata da kyakkyawan nasiha da ta gabata. Allah ka sa mu zama masu nasiha ga mai daraja gwamna, ba masu fadanci ba, ba masu neman mu ya ba mu ba, a'a, masu neman ya ba al'umma haƙoƙan da Allah ya ce ya ba su. To Allah ka ba mu ikon wannan niyya. Allah sa a gama lafiya. Marar nan bawan Allah, Allah ka gafarta mashi, Allah ka yi mashi rahama, Allah ka gafarta wa marigayenmu. Wannan addu'o'i da an ka nema, Allah ka ba mu ikon yin su. Allah ka ba mu zaman lahiya da aminci a jihar Zamfara. Abin da an ka huskanta na tsaro, Allah ka ba da nasara. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ku yi muna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu.